أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يرث المسلم الكافر ولا يرث الكافر المسلم. متفق عليه. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه في بنت وبنت ابن وأخت، قال النبي صلى الله عليه وسلم: للابنة النصف، ولابنة الابن السدس، تكملة الثلثين، وما بقي فللأخت. رواه البخاري.
Na malam ya ce babul fara'i, babun da yake magana akan alfara'i. In aka ce alfara'i, jam'i, mufradinsa shine farida. Ana kiransa rabon gado, abinda mutum ya gada daga wurin mahaifinsa ko makamancin haka. An samo masa suna ne daga cikin Alkur'ani, saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce nasiban mafruḍa. Ina fata an gane. Daga shi ma alfara'id daga kamar ma'anarsa mafrud. Ina fata an gane. Ana cewa da shi alfara'id, ana cewa da shi almiras. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Kafin sallah na ba da assignment. Da Allah waye zai iya tuna mun assignment ɗin da na bayar? Ba wai ya yi shi ba, kawai ya tuna cewa an ba da assignment kaza kaza kaza. Wa zai iya tunawa? Na tunawa kawai za a yi, ba yi ba. Wa zai iya tuno me aka ce a yi?
A yi a gano suna.
Da mutane ce a je a gano mutane nawa ne suke cin gado. Ɗaya.
Sunaye.
Eh?
Sunayen da ake ba su. An ce kaza, an san kaza ake yi.
Furudul muqaddara kenan. Na hada da furudul muqaddara ko furudul muqaddara idan ya faɗa. Ba dai suna da ake ba su ba, za ka ce furudul muqaddara, za ka ce da yare na ilimi. Sai me? To. Kaga ina tunanin a ce an yi, ina fata gani da wata da ce wanda ya yi ya bani ba. Na san Ramadan aka shiga, wani Allah an shagalta da karatun Alƙur'ani da ibada da sauran kaza, ko ba haka ba? Na san ba a samu an yi ba, amma dai ina ma dai an tuna. Akwai abubuwan da suke sa a ci gado da kuma abubuwan da suke hanawa a ci gado. Na fata gani. Wala Allah za su ɗan zama makulli su taimaka mana wajen shiga cikin abubuwa. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu nema, to amma kar ya yawa, sai na ce kawai mu fara da waɗannan. Ina fata an gane. To yanzu na farko, kamar yadda muka ji a musulunci, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya raba gado kaf a ayoyi guda uku kacal. Allah ya raba duk gadon nan da kake gani. Don kuma wannan littafin akan miras aka rubuta shi, kuma ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Amma duk wannan bayanin abin da yake cikin wannan littafin ayoyi ne guda uku Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayanin gado a cikin su. Ina fata an gane. Aya ta farko ita ce aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum
lizzakari mithlu hazzil unsayayn,
har zuwa ƙarshen ta.
Na'am.
Aya ta biyu ita ce ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum
in lam yakul lahunna waladun.
Waladun, ita ma zuwa ƙarshe. Aya ta uku ita ce ayar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa yastaftunaka qulillahu
yuftikum fil kalala.
In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka.
falaha
Bari ku ji balaga, sai aka ce wa huwa yarithuha.
In lam yakul
To shi ne za a bashi. Ita an ce falaha nisfu, za a ba ta rabi, amma da aka zo kan namiji dan uwan sai aka ce shi ma zai gaje ta. Duk zai ci. Ina fata gane, shi yasa ba ce za a bashi kaza ba, gaba ɗaya zai kwashe dukiyar ya zuba a aljihunsa ko ya kai banki. Wannan ayoyin guda uku su kaɗai ne suka yi kismatu tarika. Amma duk wata aya da ta zo take magana akan gado, to ba rabon gado take ba. Tana magana akan a tabbatar da kaza ko a hana kaza ko kaza, saboda akwai abubuwa da suka faru.
Wasu a zamanin jahiliya, wasu kuma hatta a asar sadar Islam ma sun faru. A zamanin jahiliya ba a ba mata gado. Ina fata an gane. Saboda mai ba a ba mace gado? Suka ce ita mace ba ta yaƙi. In an zo daga darajar kabila ba ta shiga ta fafata a daga darajar kabila da ita. In an zo daga darajar gida, tunda kowane gida daidai ƙarfin ku daidai ɗaukakar ku a zamanin jahiliya, to ita mace ba ta da ƙarfin da za a zo a daga wannan gidan da ita. Suka ce saboda haka ba za a bata gado ba. Shi ne abin da kakanninmu na can can suka gada. Su ma suka ce mata ba sa gadon gona saboda ba sa noma. Ina fata an gane, ita ba ta huda, ba ta noma, saboda haka ba za ta gaji gona ba. Gadon gona na iya maza ne. Ina fata an gane. Sai musulunci ya zo ya hana wannan. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unsayayn. Aka tabbatar wa da ainihin mata ma suna da gado, wannan su gada, wannan kaza da sauransu. An gane? Haka a zamanin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira, sai riƙa haɗa abota tsakanin muhajiruna da ansar, wani abokin wani, wani abokin wani, wani abokin wani. Sai wannan abotar ta rinka sawa mutum zai iya cin gadon ɗan uwansa. Kai balma akwai abin da suke a zamanin jahiliya, akwai shi ma wannan da yake da suna al'irsi bitabanni. Shi ma akwai tabanni a zamanin jahiliya. Kawai mutum zai kama yaro ya tafi tsakiyar unguwa ya ce haza waladi yarisuni arisu hadamuhu hadari, shi kenan ya zama ɗansa, zai gaje shi, shi ma zai yi komai, zai yi kaza da sauran. Haka shi ma abokinka wanda aka hada ku zai ci gadon ka in ka mutu. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da aya ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Daga yanzu ba wani gado in dai mutum ba jinin ka ba ne, to ba zai taɓa yiwa ka ci gadonsa ba. Dole sai wanda yake jininka shi kaɗai ne za ka ci gadonsa. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. To sai mu je abubuwan da suke sa a ci gado, mu fara da su kafin waɗanda suke hana ku. Abubuwa guda nawa ne suke sa a ci gado? Guda uku. Da wanne da wanne?
Haifayya.
Eh?
Haifayya ko?
To, haifayya, wai to kun ji wata Hausa daga Kaduna. Haifayya, jini, dangi, dangantaka, haihuwa.
Sai addini.
Sai me?
Addini.
Sai addini.
Sai rayuwa bayan wanda za a ci gado.
Rayuwa bayan me?
Wanda za a ci gadon nasa ya zama ka rayu bayan shi.
Ka rayu bayan sa, to wannan daban ne, baya cikin wanda malam suka ƙirga. Nawa ne? Ya faɗi guda biyu, saura ɗaya muke nema. Ya ce guda uku ne, ni ma na yarda.
Auratayya.
Eh?
Auratayya. Aure, aure.
Asbabul mirasil wala salasa, kullun yufidu rabbahu wirasa, wa hiya nikahun wal wala wan nasab, ma ba'dahunna fi mawarisi sabab. Ni ma na manta ne sai da na tuno baitin sannan na tuna. Abubuwan da suke sa a ci gado suka ce guda uku ne. Wahiya suka ce nikah, akwai aure. Mace ko ba jininka ba ce, daga zarar ka aure ta za ta gaje ka, za ka gaje ta.
Na'am.
Yanzu ma karanta wal kum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Wa hiya nikahun, sai alwala. Duk wanda ya sai bawa sai ‘yanta wannan bawan. To in dai wannan bawan da ka ‘yanta ya mutu ba shi da ‘yan uwa, kai ne magajinsa, duk ma za ka cinye dukiya. Kamar yadda kai ma ka ‘yanto wuyayensa ga barin bauta, sai shari'a ta ce ta halatta maka za ka iya cin gadonsa. Sai nasab, shine haifayya da ya faɗa. Ni ban san me za ku ce a Hausar Kano ba. Haihuwa, dangi, kawai dangantaka, cewa ɗan jininka ne. Wannan abubuwa guda uku su ne suke sa a ci gado. In aka rasa ɗaya, ba kai aka rasa su ko aka rasa ɗaya daga ciki, ba maganan ka ci gado. Amma an samu ɗaya daga ciki zai tabbatar maka da gado. An gane ko? Aure ko sai etik wala, sai kuma nasab, dangantaka, sai a rubuce. Aure, dangantaka, sai nasaba. A aure, wala, sai nasaba, ita ce dangantaka.
Addini ba ki.
Eh?
Addini.
Wannan bari mu je mawani'ul irs. Na fata an gane. To in ka ce addini ba za a sako shi ba direct, shi sai dai shiga cikin mawani. Na fata an gane karatu. Yau.
So da musulmi yana cin gadon kafiri. Ina fata an gane. Kaga idan da addini ne yake sa a ci gado kenan da ba zai ci gadon sa ba. Wa in kana matsalar saɓani ce, saɓani ne. Wani malaman, wasu malaman suna ganin la yarsu musu, za mu tattauna ina ganin jin baya, wasu kuma suna ganin ana yi. Amma abubuwan da suke hanawa a ci gado su kuma guda uku. Ina fata an gane. Su kuma su ne rik, sai ikhtilafid din, sai qatl. Waɗannan abubuwan guda uku su ne suke hana mutum, ko da kana da gadon mutum ba za a baka. Arriku shine kai bawa ne kai, an riga an sai da kai, kana hannun wani kana bauta. Idan babanka ya mutu ba za ka ci gadonsa ba, saboda in aka raba gado aka baka, wannan mai gidan naka dukiyar da kai da dukiyar gaba ɗaya nasa ne. Saboda haka gadon wani dangi ya tashi ya koma wani dangi, sai musulunci ya ce ba za ka ci gado ba. Ina fata an gane karatu. A wannan shine arriku. Sai ikhtilafu din. Kafiri ba zai taɓa gadon musulmi ba, domin idan kafiri ya gaji musulmi, dukiyar musulunci ta tashi ta koma hannun musulmi. Kuma akwai hadisi da suke cewa al-islam yazidu wa la yanqus, musulunci karuwa yake baya raguwa. Saboda haka ya za a ce dukiyar musulmai ta tashi ta koma gurin kafirai zai yi? Ina fata an gane. Kuma saɓani ne akan cewa to shi musulmi zai iya gadar kafiri. Zance mafi inganci zai iya gada, zai iya gadarsa, ya gada ya kwashe kuɗin. Saboda sahabbai sun yi hukunci da haka, da yawa wasu daga cikin sahabbai sun yi hukunci da haka. Sai na uku daga cikin mawani'ul irs shine alqatl, mutum ya kashe wanda zai gada. Sawa'un dube da wasu sun raba kisan biyu, akwai kisa na ganganci, akwai kuma kisa na rashin sani. Na ba akwai kisa na da gaske dama niyya ya kashe shi, akwai kuma na kaɗa kuskure ne. Wasu malaman suka ce ko da wani irin kisa mutum ya kashe wanda zai gada ba zai gaje shi ba. Ina fata an gane karatu. An samu wanda ina ga ya jefi magajinsa da menene ne, ko tsakuwa ne ko menene, sai ya mutu. Aka ce ba za a baka gado ba. Ina fata kusa akwai irin wannan yanayi. Da yiwuwar Allah, ina yawan ba da labarin wani aboki na inda na zo wannan gaba. Shi su biyu ne, abokai ne kud da kud, koyaushe ana tare. Ranar sallah an yi wanka an sa kaya ana cikin tafiya. Kawai irin ɗan wasan nan haka da ake na matasa na waye da sauran, sai ya buɗe hannu fab aka sai da ke shi a baya. Yana dukansa sai ya kifa ya mutu. Ya ce ba zai iya mance wannan abun ba a rayuwarsa. Har yanzu nan abun yana tsaya masa a rai, ba zai iya manta ba. To kun ga wannan idan da a ce wansa ne ko ƙanansa ne, shi kenan ba zai ci gadonsa ba. Da saboda ya kashe shi. Inda baba ne ya yi wa ɗansa, shi kenan shi ma da ba zai ci gadonsa ba. Saboda shi ne ya yi sababin kashe shi. Amma wasu malaman suka ce in kai kashe mutum ta hanyar da ba a kisa a bisa rashin sani, za ka ci gadonsa. Amma matuƙar ka kashe shi ta hanyar da aka fuskanci dama nufatar kashe shi kai, ba za ka ci gadonsa ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wannan su ne abubuwa guda uku wanda suke hana a ci gado. Ko da kuwa mutum ya cancanci ya ci gadon, sai a ce a'a, kai dai ka gaji kuka, saboda kai ka kashe shi, ba za a baka gado. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Mutum nawa ne suke cin gado a cikin maza? Ku ne maza ai, ko ba kwa so? Mutum nawa ne suke cin gado a cikin mazaje? Eh?
Lissafowa ne.
To, lissafowa yake shi ya. A maza a lissafo su. Yana zaune nan a cikin masallacin wani ne ke zai lissafe su ba tare da ya tuno lissafi ko ya tuno kaza ba. Kaga muna ji ma mun san naka ne. Mutum nawa ne? To, ban gama lissafin ba. Mutum 15 ne suke cin gado a cikin maza an ka raba su. Amma a dunkule kuma mutum 10 ne. Su ne suke cin gado a cikin maza. Mutum 15. Amma a cikin mata kuwa mutum 10 ne suke cin gado in ka Dunkule su kuma za su zama mutum bakwai. Abin da ya sa kuka ji ana cewa an dunkule su shine in ka zo ɗan uwa ya kasu gida uku. Akwai ɗan uwa da abi, akwai ɗan uwa da ummi, akwai ɗan uwa shaƙiƙi. Ɗan uwa shaƙiƙi, sai dai ku yi haƙuri, karatun gado wani lokacin sai ka ji har da ɗan zagi zagi. Ɗan uwa shaƙiƙi shine wanda kuke uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Shi ake kira shaƙiƙi, shi ake kira ɗan uwa shaƙiƙi. Shi ko ɗan uwa da abi shine wanda kuke uba ɗaya uwa kowa da tasa. Ɗan uwa li ummi shine wanda kuke uwa ɗaya uba kowa da nasa. Ta yiwa mahaifin wani ya mutu, babar ta ƙara aure, ta ƙara haifar wani. Ta yiwa rabuwar aure ce, aure ya rabu, an sake ta, ta tafi wani gidan, ta ƙara haifar wani. Wannan shi ake kira li ummi. Idan haka a taƙaice, ba tare da na ba ku sunayensu ba, wannan su ne adadin waɗanda suke cin gado a cikin maza da kuma cikin mata. Wanda yake so sai je ya nemi littattafai, sai ya haddace sunayensu. Da mutum ya zo, amfaninsa shine in ka zama alƙali, mutum yana zuwa sai ce gado ne aka hana mu, an tare mu, mun yi mun yi a ba mu, an yi kaza, an yi waye. Sai ka ce to waye ya mutu? Wane ne, dangantakar ka da shi? Kaza. Sai ce to ai kai kuka ka gada, sai dai a je gida a ci gaba da kuka mutuwa. Ina fata an gane. Yau wani Allah kuma yana faɗa, sai ka ce tabbas kana da gado, lalle rabon ka kaza ne, ya kamata a karɓo maka. In dai ba waɗanda suka tare ka, sai a karɓi rabon ka a baka. In akwai wanda suka tare ka kuma, sai a ce to su wane ne suka gaji kuɗi, kai kuka ka gada. Ina fata an gane. Dama kuma shi gado Ubangiji ya ce me? Mimma qalla minhu aw kathur, daga abin da ya yawa ko ya kaɗan. Ko kanwa mutum ya bari, sai an jiƙa ta a kofi ko an tsiyaya masa. A ce da ya mutu ba abin da ya bari a duniya sai kanwa, sai a samu ƙaton kwano a jiƙa ta, namiji kofi biyu, mace kofi ɗaya. Bayan an fitar da na ashabul da wannan ashabul, kowa sai an tsiyaya. Wannan shine ƙa'ida.